Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Kowanne daga cikinsu yana da alaƙa da addinin Musulunci. Abu na farko shine bidiyon wani mawaƙin kudancin Najeriya da ake cewa Davido, idan na faɗi daidai, wanda a cikinsa ya takali al'ummar musulmai yayi wa sallah izgilanci, wacce ita ce rukuni mafi girma daga cikin rukunan addinin Musulunci bayan kalimatu shahada. Abu na biyu da za mu tattauna akai shine kama ɗaya daga cikin malaman Saudiya mai suna Sheikh Badrul Mushari, wanda shi ma kama shi ɗin ya janyo kace na ce kusan kimanin kwanaki 4 kenan mutane na tattaunawa akan batun. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu tattauna akan su a yanzu filla-filla insha Allahu ta'ala. Hankalin al'ummar musulmai ya tashi sakamakon bayyanuwar wani bidiyo da wani mawaƙin kudancin Najeriya mai suna Davido ya saka a shafinsa na Instagram. Bidiyon yana ƙunshe da izgili ga sallah, wacce ita ce rukuni mafi girma bayan kalimatu shahada daga cikin rukunan addinin Musulunci. A cikin bidiyon an ga wannan mutum mai suna Davido zaune akan tarho na masallaci, a gabansa ga wasu mutane nan a jere kamar sun yi sahun sallah, suna yin salo irin na sallah, suna yin addu'a tare da sujjada da ruku'i, alama dai sun nuna sallah suke. Yayin da wannan mawaƙi yake rera waƙa sai suka buge da yin rawa, kuma a cikin waƙar an ji yana ambatan alhamdulillahi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, wannan mawaƙi ne zaune akan tarho, kuma a nan mutane ne ga su nan an nuna suna yin sallah. Kamar yadda kuke gani suna sallah, sun ɗaga hannu kamar suna yin addu'a, wanda kana gani ka san cewa duka ba musulmai ba ne ba, wasu mutane ne waɗanda ya ɗauko kawai domin ya yi wasa da su. In ma kuwa da musulmai to sai dai munafukan musulmai ko kuma wasu jahilai waɗanda ba su fahimci addini ba. To yanzu zai kaga sun taɓage daga sallah sakamakon waƙar da yake, ƙarshe waɗannan mutane sun juye sun koma yin rawa. Kamar yadda kuke gani yanzu sun fara yin rawa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku duba yadda aka yi izgilanci ga sallah, wacce rukuni ce mafi girma daga cikin rukunan addinin Musulunci. Shin akwai wanda zai wa Kiristanci haka a duniya a wanye lafiya da shi daga cikin musulmai? To ƴan uwa, Allah ya muku rahama, kun ga dai wannan bidiyo kuma na san tuni hankalinku ya tashi, wani kuma yana iya kuka, wani ku ya iya jin gwanda mutuwa da wannan rayuwar. Wannan duk alamun tashin duniya ne, a ce Musulunci ya yi raunin da za a iya yin izgili ga al'ummar musulmai, kuma wanda ya da sunan yanci, kuma ɗan musulmi ya yi akasin haka ga addinin waɗancan, a ce shi kuma ba shi da yanci. Subhanallah. Bari mu nazarci wannan bidiyo da kyau da kyau. Na farko, wani saƙo yake so ya bayar a cikin wannan bidiyo take shirin ɗauka akan wannan mawaƙi Davido?
Na uku, wane mataki hukuma ta ɗauka ko
Na huɗu, wane mataki al'ummar musulmai suka ɗauka game da wannan bidiyo? Na biyar, mecece matsayar shi Davido game da wannan bidiyo da yayi wanda ya ɓata wa al'ummar musulmai yau rai zuwa yanzu? Waɗannan su ne gaɓuɓuwa guda biyar da za mu tattauna a kai a yanzu insha Allahu ta'ala. Na farko, wani saƙo yake so ya ba da? Duk wanda ya dubi wannan bidiyo da kyau zai fahimci cewa Davido yana so ya ba da saƙo kamar haka. Na ɗaya, yana so ya nuna cewa waƙarsa tana da daɗi, daɗin da take da tasirin da mai sallah musulmi zai bar sallah ya kama yin rawa. Wannan shine saƙo na farko. Kaga a nan yana so ya nuna cewa waƙarsa ta fi tasiri akan mai saurare sama da littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Domin musulmi idan yana karatun Alƙur'ani, yana sallah, yana karanta Ƙur'ani ne. To kaga in waƙarsa ta yi tasirin da mutum yana sallah ya buge da rawa, kaga kenan waƙar ta fi tasiri kenan. Wannan kuma ya isa ya zama darasi ga waɗanda suke shagaltuwa da jin waƙe-waƙe, su gane cewa kiɗa da waƙa da'iman kishiyar Alƙur'ani ne. Kiɗa da waƙa da'iman kishiyar addinin Musulunci ne. Shi yasa mutum ya taƙaita, ya kiyaya. Ko da ba za ka iya dainawa ba, to ka rage 100%, ya zama yawan sauraron Alƙur'ani da karatun Ƙur'ani da wa'azuzzuka da sauransu da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wannan ya zama shi yafi yawa a cikin wayarka, a talabijin ɗinka da sauran kayayyakin da kake amfani da su wajen kallo ko saurare. Na biyu, wannan mawaƙi ta yiwu yana so ya nuna cewa sallah da musulmai suke yi kamar rawa ce, ladani da yake kiran sallah kamar waƙa ce, kamar ƙira'a ma da ake kamar waƙa ce. Yana so ya ba da wannan saƙon don ya izgilanci ga addinin Musulunci, kamar dai yana so ya nuna cewa ita kanta sallah wani salo ne na rawa, shi yasa yi wannan abin. Duka yana iya zama cikin manufofi, wato abin saƙon da yake so ya ba da a cikin wannan bidiyo. Jigon saƙon wulaƙanta sallah, wulaƙanta musulmai, izgili ga musulmai, tare da nuna cewa kiɗa da waƙa ya fi sallah muhimmanci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Gaba ta biyu, shin waɗanne manufofi ne suka sa yake so ya bada wannan saƙo wanda yake cike da takala da tsokala game da izgilanci ga al'ummar musulmai tare da tozarta addinin su, wanda shine mafi muhimmanci a wajen su? To ƴan uwa, za mu iya taƙaice manufofin da suka sa yake so ya bada wannan saƙo cikin manufofi guda huɗu. Manufa ta farko shine manufar neman kuɗi. Manufa ta biyu shine wato manufar neman suna, neman shahara. Manufa ta uku shine manufar kwangila. Manufa ta huɗu shine tsatsauran ra'ayin addinin Kiristanci ko maguzanci ko ma kowane irin addini daga cikin addinan da suke adawa da addinin Musulunci. Waɗannan su ne manufofi guda huɗu da na nazari na hasashen za su iya sawa ya aikata wannan waƙa kuma ya bada wancan mummunan saƙo da muka ce jigonsa shine wulaƙanta addinin Musulunci a cikin wannan waƙa. Bari mu ɗauki manufofin mu bayani akan su filla-filla. Manufa ta farko, manufar neman kuɗi. Abu ne sananne 'yan social media a zamanance sukan yi amfani da wani abu wanda yake na kace nace, wanda zai ɗauki hankali, wanda ya saɓa wa al'umma, ko dai su tsokano wani mutum takamaimai ko kuma su tsokano wata ƙungiya. Duk manufarsu shine mutane su waiwayi wannan tsokanar da suka yi, bidiyon da suka yi wannan tsokana, dubban mutane su je su kalla, kaga a nan gurin za su sami kuɗaɗe ta dalilin kallon waɗannan bidiyoyi. To wannan kaɗan ne daga hanyar da wasu daga cikin 'yan social media suke su janyo abin da zai janyo kace nace domin a yi ta zuwa shafinsu, ana ziyartar shafinsu, ana kallon waɗannan bidiyoyi, su kuma suna samun abin duniya. Manufa ta biyu daga cikin manufofin da za su sa shi wannan mawaƙi wannan ɓatanci ga addinin Musulunci shine manufar neman shahara. Haka ɗabi'ar masu neman suna take a koda yaushe. Duk lokacin da wani ba a san shi ba yake so a san shi, ko kuma an san shi amma sanin da aka masa shaharar dai bata gamsar da shi ba, yana so ya ƙara wata shaharar, sai ya gingimo aiki ta hanyar taɓa wasu mutane da suka ɗara shi matsayi, suka ɗara shi shahara, domin mabiyan waɗannan mutanen duk waɗanda suka san su za su so su san waye shi, kaga ya shahara kansa ta wannan fuskar. Ko kuma a wasu wani addini zai taɓa don mabiya wannan addinin da waɗanda suke maƙiyansa ne gaba ɗaya su raja a kansa, kaga duniya ta san shi. Akan ba da misali da irin waɗannan, kamar wanda ya je rijiyar Zamzam ya yi fitsari, aka tambaye shi dalili, ya ce so yake yi duk wani wanda ya zo alhaji ya je ba da labarinsa a duniya, kaga neman shahara ne. A manufa ta uku shine manufar kwangila. Abu ne sananne maƙiya addinin Musulunci sukan ganimanci maitar kuɗin mayin kuɗi wajen ba su aikin ɓata sunan Musulunci, tsokanar al'ummar musulmai, sukan biya musu buƙata domin samun wani abu na duniya. Kamar yadda wannan matashi ɗan ƙasar Sweden, ɗan asalin ƙasar Iraki, wanda da musulmi ne ya ridda, ya je ya ƙona Alƙur'ani, ana zargin kwangila ce daga maƙiya addinin Musulunci ya karɓa. Zai wahala ka ji irin waɗannan masu yin wannan ba su da alaƙa da wasu maƙiya addinin Musulunci da suke ba su kwangila. Allah ka tsare Musulunci da musulmai daga sharrin masu sharri. Manufa ta uku daga cikin manufofin da ka iya saka wannan mawaƙi Davido ya ɓatanci ga Musulunci ta wannan sigar shine tsatsauran ra'ayin Kiristanci ko maguzanci ko ma kowanne daga cikin addinai na duniya waɗanda suke adawa da addinin Musulunci. Wannan abu ne a fili, Kiristoci waɗanda suke maƙiya addinin Musulunci, ƙabilanci da zafin tsatsauran ra'ayin wannan addini nasu yakan sa su riƙa ƙin Musulunci, suke tunanin ya za a yi su cutar da Musulunci. Yayin da ba za su iya yaƙan Musulunci da ƙarfinsu ba, ba za su iya hana a yi Musulunci a hukumance ba, ba za su iya yaƙar Musulunci da ƙarfin hujja ko dalili na ilimi ba, to sai suka ɗauko hanyar izgili, cin mutunci, ɓatanci, takalar musulmai, duk wani abu dai da zai zubar da darajar Musulunci sai su ɗauko. To kuma Allah ya riga ya hukunci addininsa zai ɗaga galibi ta hanyar cin saɓular maƙiyansa. To madadin ya ƙasa sai aga kuma Musuluncin ya ƙara sama. Da haka wani lokacin ma ba ma damuwa da irin waɗannan masharanta ɗin. Ta waccan yarinya ta Sokoto wacce ta yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce take Kirista ce ba musulma ba, 'yar asalin kudancin Najeriya ce, ko mu ce Kiristocin Arewa ne, ta zo ta ainihin yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru da ita ya faru da ita, za mu samu cewa mace ce mai tsatsauran ra'ayin Kiristanci, kuma matsala ce da za mu ce guba ce da suke shawa daga coci. Wasu daga cikin gurɓatattun Kiristoci waɗanda ba sa son zaman lafiya su suke musu mummunar huɗuba a coci game da addinin Musulunci. Sun nuna musu Musulunci ta'addanci ne. Su kawo labarai mugaye waɗanda suke labarai ne waɗanda ba su tabbata ba su jingina Musulunci. Abin da ya tabbata ɗin kuma su canja masa fasali, su masa gurguwar fasara. To yaro tun yana ƙarami yana zuwa coci ana cusa masa irin wannan tunanin, yana girma ba abin da zai tsana irin Musulunci. Da haka wannan ma tana daga cikin wataƙila manufofin da ta iya yiwuwa suka sa wannan mutum Davido ya yi wannan. Duk da yake an ce da jimawa an ma yaɗa jita-jitar ya musulunta, to amma ya fito ya ƙaryata. To wataƙila ma irin waɗannan abubuwan yake yi wasu suka zaci cewa ko son Musulunci yake. Shi yasa anan zan so in faɗakar da 'yan uwa akan mita ka tsantsan wajen yadda da dukkan wani Kirista da zai zo ya jingina kansa da Musulunci, ya ce wai ai Musulunci na ba shi sha'awa, mu'amalance shi da taka tsantsan. Ba ina nufin wanda ya musulunta, wanda ya musulunta mara ba, Maraba da shi wanda ya musulunta, alhamdulillah. Ga wancan pastor wanda ake cewa Ibrahim Richmond ya musulunta, ɗan Afirka ta Kudu, duniya kuma ta karɓe shi, kuma ake fata ya hidimta musulunci. To amma ina magana ne akan waɗanda za su zo su ce su ba musulmi bane, su riƙa karanta Qur'ani su ce ya burge su ko ɗabi'un Annabi sun burge su. Abu ne mai kyau, amma dai mai takatsantsan. Wani lokacin za ga an yin, amma akwai wata manufa a ƙasa, kamar dai shi wannan mutum. Dan wanda bai ankara ba sai zaci kamar san musulunci yake yi, gashi na ya fara shiga irin ta musulmai. To amma yanda aka yi abin ana yi aka bige da rawa, kai ka san kawai zagin musulunci ake so a yi a fakaice. Saboda haka waɗannan su ne gaba ta biyu da muka yi magana a kai, shine manufofin da za su iya saka Davido mawaƙi ya yi wannan ainihin ɓatanci. Sai kuma gaba ta uku, shin wane mataki gwamnati ta ɗauka ko kuma za ta ɗauka akan Davido? Domin duk mutumin da zai zo a ƙasa irin ta Najeriya wacce ta haɗa tsakanin musulmai da kiristoci da waɗanda ba musulmai ba, a tsarin constitution ɗin Najeriya aka ce kowanne yana da 'yancin ya yi addinin sa ba tare da wani ya tsangwami wani ko ya ci mutuncin wani ba. To ba dalilin da zai samu a Najeriya kiristoci su riƙa mana irin wannan abin ko mu sa ido mu ƙyale, wanda idan mu musulmai mu muka yi, to mutum ya shiga uku. Tun da haka doka ta tanada, muna jira mu ji wani hukunci hukuma ta ɗauka, domin har zuwa yanzu ba mu ji hukuma ta ɗauki wani hukunci ko ta ce komai ba. A gwamnatin da ake kira da gwamnatin Muslim Muslim, aka ce shugaba musulmi, mataimaki musulmi. Kuma wannan dai yana cikin abin da tuntuni muka ankarar da mutane, ba target ɗinsu musuluncin ba su 'yan takara 'yan siyasa, a target ɗinsu ya za a ci mulki. Kun dai ji abin da Kashim Shettima ya faɗa bayan sun ci zaɓe. Wannan magana da ya faɗa, duk sharhihika da kuka ji nayi a kai, na yi maganganu, na san abin da nake yi, domin ni uzurin da na masa shine abin da mutane ba su fahimce shi ba tun farko, shine abin da muka ganar da su a baya. Muka nuna musu ai dama ba dan addinin suka yi musulun musulun ba, sun yi ne dan me? Dan su ci zaɓe. To kaga ba shi da laifi a matsayinsa na wanda a siyasance, a matsayinsa na wanda ya abu dan ya ci zaɓe, ya zo ya ce ai musulun musulun, ko bayan ya ci zaɓen ya koma ya nuna ba wannan ne a gabansa ba. Dama dai gashi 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 bayanai waɗanda za su nuna maka cewa ba wai haƙiƙanin zafin ra'ayin addini ne sa suka yi ba. Kai da kanka zaka zargi kanka, kai ne mai laifi ba shi ba, domin tun farko aka wayar da kanka aka gaya ma su yaudara 'yan siyasa ce, amma kuma kuka yi kunnen ƙashi. To shi sa ne wa shi Kashim Shettima uzuri sama da kai, ba ma zan yi uzuri ga waɗanda suke suka saba bayan a da lokacin da ake wayar musu da kai akan cewa musulun musulun siyasa ce, suke ganin baiken mu, wasu suke zagin mu, suke ganin kamar kwaɗayin abin duniya ne ko wani abin duniya aka ba mu ko ƙarancin kishin addini ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Gaba ta huɗu, wani mataki al'ummar musulmi suka ɗauka ko suke shirin ɗauka ga shi Davido? Zuwa yanzu abubuwan da suka bayyana, al'ummar musulmi gaba ɗaya sun fara ɗaukar zafi, suna ta Allah wadai, sannan suna ta kira da ɗaukar matakin daina bibiyar wannan mawaƙi. Za ku ga ana yau da shafinsa an yi cancel ɗin hotonsa, ana kira da duk wanda ya san yana following ɗinsa ya unfollow, a daina bin sa, sannan a daina sauraron waƙoƙinsa. Wannan mataki ne da a matsayin musulmai na talakawan ƙasa iya abin da za su iya yi kenan. Idan hukumomi ba su hukunta su ba, to kana da hanyar da kai kanka za ka iya masa hukunci. Na ɗaya, za ka ɗauki matakin daina following ɗinsa in kana bin sa. Na biyu, bayan ka ɗauki matakin unfollow, sai ka yi blocking. Idan duk baka following dama, ka yi searching ka nemo sunansa, ka je ka yi reporting ɗin shafinsa, zai taimaka wajen Instagram su rufe shafin wannan la'antaccen mawaƙi mai suna Davido. Allah ka kare musulunci daga sharrin masharranta. Amma abin da ya shafi manya-manyan musulmi na ƙasa, sarkin musulmi ya kyauta aji ya fito ya Allah wadai da abin da aka yi, domin izgili ne ga addinin musulunci. Haka zalika shugaban ƙasa da mataimakinsa, 'yan majalisu da sanatoci da sauransu, duka gwamnoni da mataimakansu na jihohin da suke musulmai ne, da na kudu da na arewa, malaman addini, duka muna jira mu ji wani mataki za su ɗauka a kai na yin Allah wadai aƙalla, ko kuma matakin gurfanar da shi wannan mutum a gaban kuliya. Sai gaba ta biyar kuma ta ƙarshe shine shi kansa Davido, mecece matsayinsa game da wannan abu da ya yanzu? A matsayinsa na mutum mai hankali, ka yi abin da ɗaruruwan mutane dubunnai suke following ɗinka kuma suka ji bai musu daɗi ba, wani mataki ka ɗauka? Matuƙar yana son zaman lafiya zuwa yanzu, ya kyauta a ce ya fito ya bada haƙuri ko ya goge wannan bidiyo. Amma abin takaici, har yanzu Davido matsayinsa shine wannan abin da ya ba laifi bane. Ba laifi bane, domin bai goge bidiyon ba, sannan bai fito ya apology ba, yana nan akan bakansa. Tare da cewa ga ɗaruruwa ko dubunnai, na daina cewa ɗaruruwa, dubunnai suna zuwa suna masa comment, musulmai suna nuna musulunci bai kai, ya wuce matsayin da za a yi masa haka. Har da waɗanda ma mawaƙa ne ƴan uwansa, kamar da na ga wani an sa hotonsa yana cewa ya kamata ya fito ya ba al'ummar musulmai haƙuri, abin da ya bai kyauta ba. To amma abin takaici ya yi shiru. Wani abu ma da bani haushi, har ma bi yake yana comment, kuma in yi comment ɗin yana nuna rashin nadamarsa akan abin da ya aikata. To ƴan uwa masu kallo, waɗannan gaɓuɓuwa guda huɗu kenan Waɗanda za muka tattauna akan su a cikin wannan batu, inda muka ce gaba ta farko shine menene saƙon da yake so ya ba da a cikin wannan waƙa tashi. Na biyu, waɗanne manufofi ne suka sa waɗanda muka faɗi manufofi guda huɗu. Na uku, wane mataki hukuma ta ɗauka. Na huɗu, wane mataki musulmai suka ɗauka. Na biyar, mecece matsayarsa. Ban yi bayani akan wannan batun filla-filla. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare musulunci daga sharrin masharranta. Sai kuma abin da ya rage shine magana akan Badrul Mushari. A Sheikh Badrul Mushari malami ne daga cikin malaman addinin musulunci na Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya. Malami ne da ya shahara wajen yin huɗubobi, nasihohi masu matuƙar muhimmanci. A Sheikh Badrul Mushari malami ne da aka haifa a cikin birnin Riyadh a 1973. Ya taso ya yi karance-karancensa a cikin Saudiya, inda ya yi digirinsa na farko a jami'ar Muhammad ibn Saud, sannan ya yi digiri na biyu, daga baya ya yi digirin digirgir. Ashek Badrul Mushari ya zama shahararren malamin addinin musulunci wanda ya shahara wajen yin kuɗubobi masu matuƙar tasiri. Yana da zafi sosai. Ya shahara wajen wa'azuzzuka shahararru, yana da shirye-shirye na talabijin waɗanda yake gabatarwa. Yana da kyau mu yi magana akan malamansa, kasancewar ɗalibi yakan tasirantu da salo irin na malamansa. Ashek Badrul Mushari ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Bin Baz da Sheikh bin Uthaymeen da Abdullah Jibrin, sannan kuma ɗalibi ne a wajen Ashek Abdulrahman Al-Barrak, mai sharhin littafin Aqidatu Tahawiyya shahararre. Ashek Abdulrahman Al-Barrak an ce mutum ne mai zafi, yana da zafi sosai a hudubobinsa, sannan yana cikin malaman da suke haramta demokuraɗiyya, tuƙin mota ga mace da sauran ayyuka na son zuciya waɗanda ake so a shigar da su cikin Saudiya. To Ashek Badrul Mushari ya tasirantu sosai da ra'ayoyi da salo na isar da saƙo irin na Sheikh Abdulrahman Al-Barrak. Hakan ce ta sa ya zama mai zafi lokacin da yake yin kuɗubobi. An wayi gari a cikin Saudiya kwanaki 4 da suka gabata da kama a Sheikh Badrul Mushari, wanda hakan ya janyo kace nace a cikin Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa. Me yasa aka kama a Sheikh Badrul Mushari? Gwamnati har zuwa yanzu bata fitar da wani saƙo takamaimai da yake tabbatar da dalilin kama shi ba, bal ba bata sanar da kama shi a hukumance ba, amma dai an tabbatar da cewa yana hannun askarawan Saudiya. Hakan ce ta sa mutane ke ta shaci faɗi, suna ta tofa albarkacin bakin su game da dalilin da yasa aka kama shi. Sai dai duk abin da za a kawo bai wuce hasashe ba. Wasu suna ganin cewa irin hudubobin da ya riƙa yi a baya akan Waliyul Ahad, bisa kalubalantar Waliyul Ahad din da yake yi kan wasu abubuwa da yake, inda yake aika masa da saƙon a ji tsoron Allah da sauransu. Ya sha yin huɗuba ya ce yana kira ga sarkin Makka da Waliyul Ahad da sauran mahukunta da su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Haka zalika wani lokacin yayin da yake yin huɗuba yakan ba da shawara ga hukuma ga abin da ya kamata ta aikata. Amma mafi yawan abin da aka fi zargi ya janyo an kama a Sheikh Badrul Mushari huɗuba guda biyu ce. Huɗuba ta farko, wani yanki na bidiyo wanda na ci karo da shi BBC sashen Larabci sun saka, yana kira ga masarautar Saudiya da ta yi al-muqata'atul amma, ta yi boycott, ta yi general boycott, wato ta yanke alaƙa ta kwata-kwata gabaki ɗaya da wani yanki daga cikin yankunan da ya ambata. Ko dai yana magana ne akan Sweden, wato Sweden, ƙasar Sweden da suka ƙona Alƙur'ani, yana kira da su yanke alaƙa da su ta kwata-kwata, su sanya masu takunkumin da ba su ba wata hulɗa ta diflomasiyya da wannan ƙasa, ba wani siye da siyarwa da za ta gudana tsakaninsu da ƙasar Sweden, wacce ta ba da dama aka tozarta Alƙur'ani mai girma. Ko kuma yana kira ne ga ƙasar Saudiya ta yanke alaƙa ta diflomasiyya, ta ainihin wato ko yanke kowace irin hulɗa tsakaninta da Isra'ila wacce take cutar da Filisɗinawa. Ba shakka wannan nabiyin shi fa fitowa fili, domin na farkon ita kanta Saudiya ta yi ainihin barazana ga ƙasar Sweden game da abin da ta yi, kuma bayan da za a yi Saudiya a ce an ba ta shawara akan abin da ya shafi littafin Allah, duk da irin hidimta da ta yi, a ce wai akan wannan ne. Abin da yake ƙara ƙarfafar haka shine bidiyo na biyu wanda shi ma ake zargin huɗuba ce da ta dalilin ta aka kama a Sheikh Badrul Mushari, wanda a cikinsa aka je na aika saƙo ga Sirawa, al'ummar musulmai na ƙasar Syria, wato Filisɗinawa, yana haƙurtar da su, yana musu albishir a inda yake cewa a cikin huɗubarsa, wanda ba za mu samu damar saka muku sautin ba saboda jin tsoron ƙorafin haƙƙin mallaka. A cikin huɗubar ya yi kira ga al'ummar Filisɗina da cewa saƙo ne daga nan ƙasar Saudiya, daga ƙasa mai tsarki, daga nan Ɗaiba. Saƙo ne daga gare mu baki ɗaya, mu dukanmu nan, shugabanninmu da talakawanmu, shugabanninmu da waɗanda ake mulka, talakawanmu da mawadatanmu, yaranmu da manyanmu, gaba ɗaya muna tare da ku. Yake daga cikin kalaman sai a mace cewa ni jarumi ne, ɗan jarumi. A taƙaice dai Yana tare da Filistina, za su ainihin taimaka musu. Yake cewa kada ku yadda da Turawan Yamma, mayaudara ne, mun jarraba su, mun gwada su, mun gani mutane ne da ba sa cika alkawari, mutane ne da ba sa kiyaye amana idan an kulla ta da su. Huɗuba ce mai zafi daga bayan rufe huɗubar da addu'o'i masu zafi akan Isra'ila da sauran azzalumai waɗanda suke cutar da musulmai a cikin ƙasashensu. Wannan bidiyo ya ɗauki hankali sosai, ana matuƙar zaton cewa wannan ne dalilin da ya sa ƙasar Saudiya ta kama a Sheikh Badrul Mushari. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, idan ya tabbata cewa waɗannan dalilan ne suka sa aka kama Badrul Mushari, mecece ribar Saudiya, sannan menene dalilin ta na kama shi, me take gudu game da maganganunsa? Amsar da zamu faɗi anan shine masarautar Saudiya ita ce mafi alkhairin masarauta. Mahukuntansa a yanzu a zamanance su ne mafi alkhairin shugabanni waɗanda ke hidimtawa addinin musulunci. Inda ƙasar da mahukuntan ƙasar suka damu da addinin musulunci, to Saudiya ita ce akan gaba. Suna hidimtawa musulunci da dukiyarsu, da lokacinsu, da dukkan wata dama da za su iya amfani da ita. Babu wata ƙasa a duniya da ta rage da addinin musulunci yake da gata irin Makka da Madina. To kaga alkhairan su ya rinjaye dukkan wani abu da za a faɗa. Shi yasa ne shimfiɗa da wannan. Na biyu, idan muka duba za mu ga cewa Waliyul Ahad Muhammad ibn Salman yana da abubuwa munkarai waɗanda ake masa inkari a kansu. Yawa daga cikin malaman Saudiya suna inkarin waɗannan abubuwa. Abubuwa ne da yawa waɗanda suke kamar tasahulanci ne, sakaci ne da lamarin wato addinin musulunci. Mun riga mun san cewa musulunci ya hana mu wasu abubuwa na zurfafa hulɗa da waɗanda suke ba musulmi ba. Ana jin tsoron sakacin shigo da wasu abubuwa na sakaci irin su ba da damar mata su yi tuƙi, irin samar da gidajen rawa a cikin Saudiya wanda duk masarautan da ba su aminta da wannan ba. Wannan zai buɗe ƙofa wajen addinin musulunci ya rauni, wanda da kiyaye ƙa'idojin Allah subhanahu wata'ala ne addini ya ƙarfin da a cikin Saudiya da duk duniya ake shakkar Saudiya ɗin, kuma mulkin ta ya ɗore ya kawo har yanzu. Wanda idan aka yi sakaci da wannan, Allah kaɗai ya san masifar da za ta iya faɗawa masarautar Saudiya. To wannan yana ɗaya daga cikin sababban da suka sa shi wannan malami a Sheikh Badrul Mushari yake yawan tsoma baki akan abin da suka shafi siyasa ta ƙasar Saudiya, ma'ana shugabanci, ba ina nufin demokuraɗiyyar ƙasar ba, ma'ana shugabancin ƙasar. Wataƙila yawan yin magana da yake akan su akan mimbari da sunan saƙo, duk da yake ba ɓatanci yake ko wani abu, sai ya musu addu'a, ya kamba masu, ya kira su da shugabanni, ya mutunta su kamar da ya yi a wancan bidiyon. Kuma yawa Saudiya fata na gari da ci gaba da sauransu. To amma duk da haka sai kama shi. Wataƙila hakan baya rasa munasaba da fatoyin da su kansu suke samu daga wasu daga cikin malaman ƙasar na cewa ba a gaya shugaba gaskiya ko a yi masa nasiha akan mambari. Duk wani malami da ka sani a cikin Saudiya a yanzu, hatta huɗuba idan zai yi, huɗuba ce da sai an tsara masa me zai faɗa. In ko shi ya tsaro sai ya kawo an tantance. Wallahu almusta'an.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai, ya taimaki addinin sa, ya taimaki masu taimakon addinin sa, ya kunyata waɗanda ke bawa addinin sa tangarɗa dare da rana. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.